Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin naku na Mata a Yau. Sunana Hafsa AB Hamza. Kamar yadda kuka sani dai, shirin Mata a Yau shiri ne da yake duba akan matsalolin mata, zamantakewansu da kuma al'amuran da ke kawo musu cikas a rayuwa. Muna ƙoƙari mu nema musu mafita ta hanyar ba su ingantattun shawarwari. To, Hajiya, salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Alaikum salam.
To da
Amin wa alaikum salam.
Ya sanyin sanyin gari?
kai ana ta ruwa, alhamdulillah, ruwa yi kyau.
Alhamdulillah, ruwa ya yi kyau, ruwa ya gyara, alhamdulillah.
Ah, to masha Allah. Aisha, ya hanya, ya yara?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah Hafsa, kowa lafiya lau.
Anti, ya makaranta da ɗalibai?
Wallahi duk suna nan, muna ta ba su haƙuri. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kwanaki ɗan just some days ago haka, kwanaki just wasu dai 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce, a babban asibitin nan na Aminu Kano,
Eh.
Eh.
akwai wata mata da ta kawo 'yarta a duba ta a department ɗin OBGYN,
Mm.
Aha.
O&G kenan na
O&G, eh, wajen masu gani, eh.
gynes da obstetrics.
Eh.
To ba dai wani serious matsala ba ne, amma kuma serious matsala ne. Ta kawo yarta da bata wuce just about 18 19 years old.
Mm.
Ta kawo ta wurin
Mm.
18, 19.
gyne, 18 19.
Mm.
Ta ce da Allah a duba yarinyar saboda ta wa yarinya aure wata 3, miji ya dawo da ita. Ya ce ya dawo da ita
To.
Mm.
saboda ba ta ba shi haɗin kai. Kin gane, ba ta ba shi haɗin kai.
Eh,
An gane.
Yawwa, saboda haka shi ya dawo da ita a yi mata faɗa.
an gane.
To ita kuma sai ta kai ta asibiti, ta ce ko wani abu ne yake damun yarinya.
A'a, Allah
Mm.
So kin san yawanci likitoci idan dama suka shiga wannan ɗakin tattaunawa, kamar a ce consultation room kenan,
sarki.
Eh.
za su ɗan yi hira da kai don su ma san menene ainihin abin da yake damun ka.
Haka.
To ita dai doctor bayan ta gama duba yarinya, bata ce wa yarinya komai ba, sai take ɗan yin hira da yarinya. Ta ce mata, ke me ya faru da ke da har daga miki aure wata 3 kuma an dawo da ke baki a ba wa
Mm.
Gaskiya.
mijinki haɗin kai?
Mm.
Shine ta ce ai ita gaskiya ba za ta iya ba saboda tashi ma da ƙyar take yi, kuma in ma za ta yi bayan gida irin ba ta samun sukuni. Sai ta ce kamar yaya? Shine ta ce wai ai mijinta ya sadu da ita ta baya.
Mm.
Inna
Inna lillahi
Inna
lillahi wa
Sai ta
lillahi
wa inna.
ce to
wa inna ilaihi
inna ilaihi raji'un.
garin yaya ke har kika bari?
raji'un.
Sai ta ce to ita bata san ta ina ake yi ba.
A'a.
To.
To a daidai wannan lokacin shine ita doctor ɗin,
Shi ma kuma bai sani ba?
A shi ai ya sani.
a to kin gani ai ya sani. To shine ita doctor ɗin sai ta kira mahaifiyar yarinyar da ita tana waje a waiting room.
Mm.
Ta kira ta, ta ce mata to ta zo yarinya ta maimaita maganar da ta faɗa.
Abin, eh.
Don ita ta examining yarinya, ta ga cewa har yanzu yarinya she's intact, ba a taɓa saduwa da ita ba.
Ba wani abu, eh, ita kuma bata san inda za ta duba ba.
To amma yawwa, ai a take a lokacin da
To.
Wato ba.
mahaifiyar yarinya ta wannan ta faɗi ta suma. Sai daga baya bayan ta farfaɗo shine aka mata narrating
Mm.
Abin da ya
Aka gaya mata abin da ya
story. To
faru.
faru.
kin ga a irin wannan za a iya cewa yarinyar ba ta da cikakken ilimin da har za ta
Mm.
Ba a yi ba, a koya mata ba.
san yawwa, ko ba haka
Ba a koya mata ba,
Eh, eh.
ba? To masu kallo, a daidai wannan lokaci dai yau za mu tattauna ne akan maudu'inmu na family life education, wanda aka fi sani da ilimin rayuwar iyali.
gaskiya ne.
Haka, haka.
To Anti Binta, ke da ke malama, na san dole kin dan taba koyar da irin wannan abin. Ta ina za ka fara?
Gaskiya ne.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan labari da tashin hankali yake, gaskiya ya tada min hankali. Abin mamaki ne a ce a wannan ƙarni na 21 da muke, a ce wai akwai yarinya wataƙila har ta je sakandare ma, a ce bata san inda ya kamata wannan al'amari ya faru ba. Gaskiya akwai matsala.
Sosai.
Shi yasa nake ganin wannan maudu'in da muka ɗauka maudu'i ne wanda zai yi tsokaci kuma zai amfanar da jama'a domin a san fa akwai irin waɗannan matsalolin.
Mm.
Matsaloli gaskiya ne.
Abin da ya bani mamaki shine da na tambaya shi mijin ya sani?
Mm.
Aka ce ai ya sani.
Mm.
Yana sane kenan ya mata wannan aika-aika.
Yana sani.
Mm.
To, shi dai wannan ilimi da ake bayarwa na zamantakewar iyali, wasu daga farko da aka kawo shi Najeriya daga United Nations, da lokacin da aka ƙaddamar da wannan Child Rights Act, wannan act da yake bawa duk wani ɗa haƙƙinsa na rayuwa.
Mm.
Lokacin da aka kawo shi aka ga cewa akwai buƙatar a riƙa ilmantar da iyaye da malamai da su kansu yaran makaranta akan wannan halin zamantakewa na iyali, don a san a tashi yara daga makaranta waɗanda sun san kansu, sun san yadda jikinsu ya kamata ya kasance.
Mm.
Alal misali, mace ta san ita wace ce, Me ya kamata kasancewa ta 'ya mace ya zama al'aurarta, ina ne al'aurarta da ya kamata ta nan za ta yi al'ada, ta san ma lokacin al'ada ɗin, ta san kuma wani abu ne idan ta yi za a yi sha'awarta a matsayin 'ya mace, ta wace hanya za ta kare lafiyarta, duk dai da sauransu. To wannan shi tsarin ilmantar da yara akan zamantakewar iyali abin da yake fuskanta kenan. A Nigeria da aka fara shi da farko ana ce masa wai sex education, sai mutane suke bashi fassarar wato ilimin jima'i. Sai aka ga cewa ai maganar ba ta jima'i ba ce kawai, magana ce ta a matsayinka na ɗa namiji ko 'ya mace, ke wace ce ma,
Gaskiya ne.
Mm.
ana buƙatar wannan ilimin. Domin kika ga wasu ƙasashe kamar ƙasar Amerika, na san har suna da hukuma guda wadda take tsayawa take bincike kuma take ba mutane wato jagora akan yadda ya zamantakewar iyali ya kamata ta kasance. To shi wannan tsarin ilimin an karkasa shi kashi-kashi. Akwai wanda ake ba a matakin firamare, wanda dai ana nuna wa yara ne ga yadda jikinku yake, kamar yara ƙanana yanzu alal misali da ake yawan samun fyaɗe ɗin nan,
Mm.
Mm.
ana nuna wa yara kar ki bari namiji ya taɓa ki ta can, ko a taɓa, in aka taɓa miki nan ki ce in aka taɓa nan ga yadda ya kamata a ɗauke ki dai.
Mm.
Ana nuna musu a hankali, ana musu wannan. Ko kuma iyaye ma ki ga suna nuna musu in namiji ya taɓa miki gabanki ki yi kuka, ki nuna ba daidai ba ne.
Mm.
So daga primary kuma inda yake ɗan ƙara armashi shine in aka je secondary daga shekara 12 zuwa 13, a wannan lokacin ne ake fara ba da wannan ilimin tsantsa.
Mm.
Akwai ɓangarori da yawa na wannan ilimin, amma matsalar da aka samu shine a Najeriya akwai wasu jihohi wanda sai suka ɗauka cewa wannan ilimin na zamantakewar iyali yana nufin ilimin jima'i, saboda haka sai suka hana ma a yi
Mm.
A yi a makaranta.
a wannan jihohin.
A jihohinsu.
So akwai jihohi da aka zo aka ce to ai ba wai ana so lalle lalle abin nan sai an yi shi yadda ya zo ba.
Mm. Mm.
Kowace jiha ta ɗauki wannan kundin tsarin yadda za a ba da ilimin, ta duba ta ga ina ne ya mata daidai, ina ne bai mata daidai ba. Kamar misali wannan act na da ya ba wa yara haƙoƙinsu, akwai gurin da ake cewa dole sai an samu daidaito tsakanin ɗa namiji da 'ya mace.
Ta gyara ko? Mm. Mm.
To idan an zo rabon gado alal misali, dole ɗa namiji ya samu rabi, mace ta samu rabi. To sai yawanci sai muke cewa ai to ai addinin musulunci ba haka ya ce ba.
Mm.
Ya yi karo.
Ba haka ce.
To sai aka ce kowane jiha su je su dubi abin su ga me za su cire, me za su ƙara. To alhamdulillahi ni dai akwai lokacin da ina aiki a FHI, akwai kundin tsarin wannan ilimin da muka fito da shi wanda musamman na ƙasashen musulmi ne. Kuma na yi training a Nigeria, mun yi training na training of trainers, mun yi step down a wajen jihohi shida waɗanda an tara malamai da yawa an ba su wannan ilimin yadda za su ilmantar da yara a kan wannan maudu'in.
Mm.
To amma dai gaskiya har yanzu akwai jihohin da ba su yi ba.
Kaman kana da ɗa, yanzu ke da kike da yara da suka ɗan fara tasowa.
Mm. Mm.
Kin taɓa gwada yin wani magana haka tare da su, ko wani ya taɓa kawo miki wani magana haka sai ki ɗan ƙara fahimtar da shi?
Sosai. Sosai ma. Sosai ma, ba dole ba. To yanzu a matsayin abin da ya faru na wannan lokacin, yarinya an yi aurenta, mijinta ya je ya sadu da ita ta inda ba shi ne ba, amma tana ganin cewa hakan daidai ne.
Gaskiya ne. Haka ne dai.
To a farin farko dai abin da zan fara faɗa a nan gurin shine farkon fari gaskiya mu iyaye mu ne laifin, zan ce kusan a cikin 100 mu ne laifin 70%.
Haka.
Like kowa ya riga da ya sani gaskiya in za a yi magana za a yi magana ne a cikin yanayin da muke ciki na yanzu ta wayewa.
Mm.
Kowa zai ga al'umman da muke ciki na yanzu, ai yarinya kanta a waye yake, ai ke uwa ba za ki zo na ki saki jiki da yar uwa da yarki ku yi magana ba, a'a yar fari ce, a'a kar ta ga kina mata maganar iskanci da ba shi ne ba, ba a nan ake ba.
Kina mata eh. Gaskiya.
Yarinyar ki tana fara kaiwa shekara 7, 6, kin fara nuna mata kan cewa ko da fa ƙanina ne, ko da uncle ne ya zo shi, ban yadda ki zauna akan cinye shi ba, ban yadda uncle ya taɓa kaza da kaza ba, ban yadda in kun fita ya kai ku shan ice cream ko ya kai ku wajen wasa ya taɓa miki kaza da kaza ba.
Haka ne.
Uwa dole mu mata mu ya kamata mu sake jan 'ya'yanmu a jiki.
Ki ja ɗanki a jiki, ki ja ƴarki a jiki, su zama su ne sosai da sosai. Kar yaro ya zamana akwai wani story da zai iya ɓoye miki ba zai faɗa ba.
Ɓoye miki.
Haka.
Mm.
Yaro zai je makaranta, abubuwa da yawa zai faru, amma saboda baki sake da shi ba, idan ya dawo gida sai dai ki je yana gaya irin aunties ɗin shi ko yayyinsa, ke ba zai taɓa iya sake jiki ya gaya miki ba,
Gaskiya kam.
Haka ne.
saboda baki ja ƴaƴanki a jiki ba. To ni yarinya na sha na jata in zaunar da ita, like kina fa fara ganin wani abu makamancin haka, so ki sani cewa period kika fara, jini ne, kuma it's normal, duka kowace mace tana yi, alamu ne na kin ƙara girma.
Mm. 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 Mm.
Ke sai in tafa ta, ya kika ji, kin fi ƙara girma yarinya da sai ta kwashe kai ammi ce eh mana, alamu ne na ƴata tana girma, ina wani ji da ke in gaya miki.
Mm. Mm.
Amma kin san abin da na gaya miki ai, mutum kuma yana girma yana ƙara kama kanshi ne, yana ƙara zama babba.
Ana yanga
Mm.
Yaro dole sai kana nuna masa irin wa'annan abubuwa.
Ƙwarai.
sosai kam.
Mm.
Yanzu kamar wannan abin da zan faɗa shine magana da kika faɗa, babban matsalar da ta samu shine uwarta bata zama mata aminiyarta ba.
Mm.
Uwarta tana jira in ta tafi gidan miji, miji ya je
Haka ne.
Ta koya a can.
nuna mata. Kuma gaskiya, I'm sorry to say, mazan yanzu yawancinsu, ba duka ba, their selfishness, inda suka san za su bi su samu biyan bukatan kansu shi suke duba, ba a matsayin naki ke mace ba.
Mm. Mm. Mm.
Ko da a ce ba kwa wannan, akwai hanyoyi da yawa da zaka iya zama da mace, wallahi za ta zauna lafiya a cikin gidanka.
Mm.
Amma idan kuma aka ce kin yi aure, ita a ganin ta wayewa ne maybe, ko kuma a matsayin shi namijinta ne yana da hakki a kanta
Mm.
Mm.
da zai yi wannan ta kowane fanni, ta bashe wannan abu.
Mm. Mm.
To Hajiya, bari mu ɗan je break, in muka dawo zan baki dama. A daidai wannan lokaci kun ji tattaunawa da muka fara yi, za mu je hutun ƙanƙanin lokaci, ku dakace mu muna dawowa.
Mm.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci. Yanzu tattaunawa da muke yi zai ci gaba. A wani shekara ne ya dace uwa har da uba ma ai, ko uwa ce kawai za ta dinga gaya wa ɗanta, ya danganta?
Eh to ya danganta ai, ya danganta. Eh, a ce dai iyaye.
Mm.
Yauwa, iyaye
Iyaye eh.
Gaskiya ne.
za su fara yi wa 'ya'yansu irin wannan magana, misali
‘Ya'yansu.
Mm.
idan yaro ya kai shekarun balaga ko kuma in 'ya mace ta fara jinin haila.
Ai tun kafin a kai lokacin ya
Ina ai tun kan a kai balaga, in aka kai
A'a, wai a shi
kamata.
kuma ai
na wannan ɗin, shi
Eh,
eh.
na abin nan, ta yaya za ka fara ɓullo wa yaro?
kin ga kamar kana da yara sun
Mm.
Mm.
ɗan data. Kin san ai wasu yara tun daga shekara 2 za ki dinga ganin irin wasan da suke yi.
Mm.
Ƙwarai.
Tun daga shekara 2 za ki dinga ganin wasa. Akwai wani
Allah.
Mm.
gida ta nan da na taɓa zuwa. Yaran 'yan maza ne guda biyu suna sun wanka, sai ɗaya ke cewa kin ga yana min kaza. Kin gane?
Mm.
To tun daga wannan ƙaramin shekarun za ki ga ake yi.
Of course, za ki ga suna wasa da wannan ɗinsu eh.
Eh, haka 'ya'ya mata ma za ki ga tun daga ƙaramin shekaru suke
Mm.
Shekaru.
farawa.
Mm.
Saboda haka amma duk a daidai lokacin da 'ya'yanka suka yi hankali, suka fara sanin zo ɗauko min wancan, i kaza, i kaza, kika daidaici dai za ki iya musu magana.
Mm. Mm.
Ku ɗan tattauna shekara 3, 4, tunda yanzu ko fyaɗe ma ya ane wa 'yan shekara 2 fyaɗe.
Haka ne.
Ƙasa da haka ma?
Shi mahimmancin wannan maudu'in yau da muke tattaunawa shine
Mm. Mm.
mutane, ko in ce mata har da mazan ma, ba sa so su yi wa iyayensu magana, ai 'ya'yansu, sai a dinga cewa ana jin kunya.
Mm. ‘Ya'yansu magana.
Mm.
To wannan kunyar ita take sa mu a cikin wani tashin hankali da muke ciki yanzu. Yanzu ya ta fara girma, bari mu fara yi da 'ya mace.
Mm.
Tana girma, tana girma, daga sanda ta fara kirgar dangi, muna ce kirgar dangi, kin san ba za ki ce kaza ba sai a ce kirgar dangi.
Eh, haka ne, ƙirga dangi.
Mm.
Idan aka ce kirgar dangi ana magana shekara 8, 9.
9.
Mm.
To kin ga a wannan lokacin za ki fara. Kuma shi wannan magana maudu'in da muke tattauna ana so a fare ma yara da kuma matasa.
Mm.
Me yasa ake musu? Dan a gaya musu kina da kaza, in kin fara kirgar dangi kar wane ya taba, kamar yadda ta ce kar uncle ya taba, kar kina sanar da ita. Kuma a cikin wato ana ce masa quality education akan shi maudu'in,
Mm.
Mm.
shine ki ba su ingantaccen sani, makamar sani akan jikinsu.
Ilimi. Mm. Akan jikinsu.
Ni a tsaya mace karama a koya min in san jikina, in san me za a yi min in yi feeling, me zai sa ni attracting ɗina in ga ina son abu kaza.
Mm. Mm.
To duk a koya min a wani lokaci za a yi. Kuma kin ga mutane da in aka faɗa sai a ce shikenan, mu dama a nan arewacin arewan dama ana faɗa daga an fara maganan wannan abin da sai a ce ha za su ɓata yara.
A nan arewa. Mm.
To
Za su
Mm.
amma ƙididdiga ta nuna, ba ku ƙididdiga ba, research, bincike
gurɓata yara.
Mm.
Mm.
Bincike.
ya nuna cewa duk yaran da aka fare musu wannan tun suna ƙanana da matasa, na ɗaya suna da wahalar su fara nema.
Mm.
Saboda sun riga ya sha an because an riga an
Wato ko namiji ya sha kansu ko?
An
tarbiyyantar
An ba su
tarbiyyantar
da su,
fawa.
da su.
Eh.
an nuna musu cewa da kaza da kaza ba shi da kyau, kaza ne mai kyau, ya kamata ki san jikinki kaza, kai ka san ka kaza.
Gaskiya ne.
Saboda haka sun san kuma wannan ina zuwa da wannan koyarwar cewa za ki ga sun daɗe ba su lalace ba.
Mm. Ba su fara, eh.
Ba sa ma san abin, tunda suna da wannan ilimin.
Ai saboda yadda ake koya musu, sha'awar ma ba za ta zo musu ba.
Eh. Mm.
Kuma research ne nuna, abin nan ne nuna, bincike ne nuna a ƙasashe da aka Europe da kuma wasu ƙasashen duniya gaba ɗaya nuna cewa duk wanda suka samu wannan ilimin, to za ki
Mm.
Wato mace dai tana wayewa kenan.
gan su, eh, za ki ga sun kama jikinsu, sannan kuma suna riƙe jikinsu.
Tana sanin kanta. Gaskiya ne.
Za ki ga cewa kuma ba wai yana nufin cewa in an musu ba, tunda ana ganin cewa in an nemi musu, tunda an ce za su daɗe ba su ba, ba ana nufin shikenan an tauye musu kuma haƙƙi ba.
Mm.
Kin san wasu can sai su ga kamar an tauye musu haƙƙi. Mu da muke nan
An tauye musu haƙƙi.
Mm.
ɓangaren, mu mun san ba haƙƙi aka tauye ba.
Haka ne.
Mm.
Kuma yana nuna, kin ga kamar yanzu misalin kika duba ya mace in ta fara al'ada, mu muna ni sanda na fara al'ada da na je na gaya mahaifina, ce min ito abin da mahaifiyata ta ce min te ko taɓa na aka yi zan ciki. Kin ga nata kenan.
Wallahi haka ne.
Ta tsoratar da ke.
Mm.
Ta tsoratar da ni, saboda haka ko kaka aka zo kusa da ni ina jin tsoro.
Mm.
Kin gane? Saboda haka shi ma nan kuma duk wanda ike zuwa makaranta zaki ji ana cewa ana koya mana wanka, da wankan haila, wankan janaba, wankan tsarki ake cewa.
Mm.
To duk shine yanda a mace za ta tarbiyyantar da yarta,
Wankan tsarki.
Mm.
ta koya mata yadda za ta wanke jikinta, da yadda za ta tsaftace gabanta, da yadda za ta kula da gabanta tun kafin aure. Tun kafin aure ya kamata a ce to kin san ga inda zaki in kina wanka, ga inda zaki wanke, ki kula da jikinki, ki kaza. A koya mata ma inda ma za ta kare jikinta kada ta ɗauki ƙwayoyin cuta.
Mm.
Eh, karanta
Mm.
Kin gane?
Gaskiya ne.
A koya mata a wasu ɓangarorin ƙasashen waje
Gaskiya ne.
Mm.
wanda su ba addinin suke yi ba, tunda mu nan aka ce dama ko bincike ya nuna cewa a Najeriya ba ƙasar da ta fi mu addini, in musuluncin kake, in kiristiyanitin kake, to duk inda
Mm. An fi ka ko da me ka zo.
Mu ai akwai mu, sosai gaskiya.
ka zo, in dai a Najeriya ka zo, to waɗannan addinin guda biyu duk inda ka
Mm.
Suna da ƙarfi.
je mun fi kowa a duniya, muna da wannan ƙarfin.
Ƙwarai, ƙwarai.
Saboda haka kuma in kika kula, duk abin da musulunci ya hani da shi, zaki ga Christianity ma ya hani da shi.
Ƙwarai, ana
Gaskiya ne.
Ana tafiya ne, eh, zaki ga duk abin da aka yi.
suna tafe, ana tafe tare.
To waɗannan suna ɗaya daga cikin matakai a koya wa yaran.
Mm.
Amma sai ki jo sun ce ai kana koya yara ka lalata su. Wallahi bincike ya nuna baka lalata yaro ba, kuma ka su a inda suke ganin tauye haƙƙi ne, babu tauye haƙƙi.
Mm.
Mu dama mun san ba tauye haƙƙi ba ne,
Haka ne musu.
Mm.
mu mun san tarbiyya ce.
Gaskiya ne.
Mm.
Kuma a wajen tarbiyyar shi yake saka yara su abstaining.
Eh, su kame kansu.
Abstaining shine su kame kansu.
Mm.
Kuma idan ana magana shi wannan ilimin, yawancin kika ce sex education misali, kafin a canja shi a mai da shi family life, kina faɗan wannan kalmar sai a ga kamar kin yi batsa, kin yi, amma
Mm. Mm.
Magana ba
Kamar fitina
ina maganar
shi ne ba.
ce.
jinsi ne,
Eh.
Eh, jinsi. Ka san kanka.
mace ko namiji. In san kina gani kin san Halima mace ce, kina gani Friday namiji ne,
Eh. Mm.
Haka ne.
kina ganin Aisha kin san mace ce, kina ganin Naomi kin san mace ce.
Haka ne.
So shine yake bambanta mu.
Mm. Mm.
To amma kina faɗan wannan kalmar sai kawai mutane sai kiga tunaninsa ya tafi wani guri, sai ya tafi jima'i.
Sai ya tafi jima'i.
To ba kuma jima'i ba ne, kawai abin da i na zaman
Eh. Mm.
Sanin kai.
mace da
Gaskiya.
Mm.
kuma abin da aka irin surata ta mata da kuma suran namiji ita ce sex.
Mm. Eh.
To
To amma mu sai kiga ana ta ganin ba
idan kana da ɗa namiji, kin ga yanzu ke kin yi magana akan mata.
Mm.
mata.
Mm.
To shi ɗa namiji kuma fa, ta yaya za a ɓullo mishi? Tunda su ba menses suke ba, kai akan ka ma as the parent, kai a matsayinka na uwa ko uba, ta yaya za ka gane in ɗanka
Mm.
Akwai
ya
Kuma kin ga
wajen bacci
balaga?
kuma kin ga
To,
kwanciya, mafarki.
musamman ma yanda wannan mijin yayi wa matarsa ba, kuma kin ga shi namiji ne.
alhamdulillah, yadda za
Kin gani?
a gane gaskiya kowane mahaifi za su gane. Alal misali, idan mace ta zo balaga ko namiji ya zo balaga, akwai wasu canje-canje da ake gani a jikinsu. Za ki ga gashi ya fara fito musu a hammata, maza ma za ki ga gemu suna yi, gashin baki zai fara fito musu, muryarsu za ta fara buɗewa, wasu ma suna mafarke-mafarken saduwa da ya mace da sauransu. To waɗannan ne alamomin. Kuma sannan za ki ga cewa da macen da namiji duk lokacin da suka kawo wannan shekarar sun kusa balaga, za ki ga sun fara janye jikinsu daga jama'a, sun fara daina yawan magana.
Shekarun.
Kin san yara ƙanana akwai son su fito su faɗi yadda ransu yake so, su shiga can su faɗa kan wannan su waye.
Sosai.
To da balaga ta fara alamu, yarinya ta fara ƙirgar dangi, ta fara jin wani iri a jikinta haka, ciwon mara, ciwon waye, maybe ma ta fara al'ada, za ki ga ta fara janyewa daga jikin mutane. Wannan janyewar Na san dukkan mu nan in za ku mai da mind ɗinku ya koma, tunaninku ya koma kamar lokacin muna shekara 15, za ku ga wani lokaci ne wanda ɗan adam yana cikin tsoro da wani tunani da ganin kamar kai kaɗai aka tsana, dan da
10.
A firgice.
na irin ka zama wani iri, ka canza. Da ni akwai wata mai aikin gidanmu da muke magana da ita, na ce mata ni lokacin da na fara al'ada sai in ga kamar ni kaɗai na sani. Sai ta ce ai duk mun sani, mun san kin fara al'ada lokacin. Na ce akwai ka sani? A wani zubin ai kana samun stain, za ki ga ya ɗan ɗiga a kayanka, kai a haukanka ba a gani ba, amma iyaye sun gani.
Mm. Eh, a kayan haka ne. Ba a gani ba.
To in baka gaya musu ba ma akwai hanyar da za su gane. So abin da ake so shine iyaye suna da kasan ba da nasu ilimin, amma in kika ɗauki tsarin wannan shi ilimi da ake bayarwa na zamantakewar iyali, gwamnati ta yi la'akari da cewa ba duka aiki ne iyaye za su yi ba.
Gaskiya ne.
Ba duka aiki ne iyaye za su yi ba. Idan iyaye ma ba su ba da wannan ilimin ba, yaro zai je makaranta za a bashi a makaranta, zai je islamiyya za a bashi wannan ilimin. To ana tunanin za a yi kaman karo-karo ne wajen ba da ilimin akan ɗaya, tunda ba wai nauyin iyaye ba ne kawai. Watakila ma za a samu iyayen sun shafa'a, amma a makaranta ba za a shafa'a ba. So duk waɗannan abubuwan an yi bincike da ya nuna cewa a Najeriya ga baki ɗaya an yi bincike sai aka gano cewa yara sun fi samun ilimin harkar zamantakewa da irin wannan maganar jikinsu yadda yake tasowa da sauransu, sun fi samun ilimi a 'yan uwansu yara, kashi 35 daga gurin 'yan uwansu yara, wani kashi 35 ɗin daga makafofin watsa labarai, kashi 5 ne kaɗai suke samu daga gun iyayensu, sannan kashi 8 daga makaranta.
Gaskiya. Kin ga ku da hatsari.
To sai aka gane cewa to ai kuwa in dai har daga gurin sa'o'insu ne, daga kuma makafa watsa labarai, domin wasu abubuwan da yara suke kallo ba zai ba su irin ilimin da ake so ba.
Mm.
Sai aka ga gaskiya akwai matsala. Kenan ba ilimin da ya kamata a ba su suke samu ba shine ya kawo mu yanzu a halin da muke ciki.
Haka. Da muke ciki.
Gaskiya.
Yara sun bijire, yawanci abubuwan da ake gani za ki ga yanzu daga nema ana shirin aure, kafin ma a yi auren an gama komi da za a yi a cikin auren.
An gama komai, an gama sanin komai.
Eh?
Soyayya fa, Anti Binta, soyayya
To, kin ga ko ai
Yo, wace irin soyayya?
soyayya.
To kin ga wannan ya kawo mu ɓangaren da ta ya za ka nusantar da ɗanka ko ‘yarka ma duka su koyi kamewa.
Soyayya.
Bari mu je break, muka dawo sai in baki dama.
Ga
To.
Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu ɗauki hutun ƙanƙanin lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci. Yanzu tattaunawar mu zai ci gaba. Idan kana da ɗa, ina so ne mai magana akan ta yadda za ka nusantar da ɗanka ko ‘yarka su kame.
In muka ce kamewa, abu ne da yake farowa tun daga fari. Wato idan kika nuna wa yaro kan cewa no matter what abin da zai yi, ɓarar da mutuncinsa zai yi, ba zai taɓa zama daidai ba. Kuma akwai wani abu nan da ake cewa proverb, ake cewa no matter what duk namijin da ya nemi privacy ɗinki tun kafin ki shiga gidansa, to ki fa sani ba fa ke bace ba.
Gaskiya ne.
Ba ma sai an kai ga wani tantancewa uwarsa, yan uwansa, shi kansa ke da ke kanki kin san cewa fa ba ke bace ba. Akwai wasu abubuwa da ake na nau'i na soyayya.
Me kike nufi da ba ke ba?
Kamar eh, yawwa, shine kamar
Ba ita zai aura ba ko?
Ba ke bace za ki shiga gidan, ki fa sani kawai wata ce.
Eh.
eh, akwai wannan gaskiya.
Ok,
Yawanci abin da suke
Akan samu.
kina nufin in har ya santa ya mace to da ƙyar aure zai je.
da ƙyar zai je.
Eh, da ƙyar aure zai
Kin san ya kamata mu riƙa magana baro-baro don a gane abin da
Don a gane
To Anti Binta,
ake faɗa.
gaskiya.
ai kin san.
A'a, gaskiya, a'a, ki buɗe shi kuma haka
No, ki bayyana, kin ga mu
A daina
ɗin ne.
kanmu ba mu gane
eh.
Ba mu gane ba
ba, ya yara za su gane abin da
To gaskiya dai a
shi ne
ake faɗa.
tsakanin da Allah, like irin wannan situation na maganan kamewa, iyaye both maza da mata, tun da kike fara wa yarinyan ki magana tun tana yarinya.
Mm. Kai za ka
Bana mantawa ta friend ɗina tana ba mu labari, take cewa ita da ƙawarta daga ta fara period sai ta ce mata ita kuma, "Mommy, ke kuma yaushe? Ni na fara, ke sai yaushe?" Ce, "Ni ka har yanzu ban gani ba." Ce, "Kai fa ciki kika yi, mommy, mu muna so wallahi ki ciki."
a
Ce, "Wallahi ba ciki ne ba, kake dake min fata."
baki.
Like ina kai, amma kun burge ni. Tace, "Wallahi haka muke yi."
Haka.
Kin gani, like tun ai kina tashi ki riga an riga da an nuna miki ki kame kanki.
gaskiya ne.
Like irin da kuma mafi mahimmanci dai shine azumin nan da yawanci ana faɗa, idan mace gaskiya ta kai girma, musamman idan mace ta fara period, kowa ya sani tana growing wani sha'awa.
Mm.
Yanda ita kanta kawai ta san me take going through, musamman ma in ta gama period ɗin ko kafin ta fara.
Mm.
To dole dai sai dai ki dan dinga nuna yarinya, idan har ba za ta iya ta dinga yin azumin Litinin da Alhamis ɗin nan ba, to kuma dole ne ki dinga janta a jiki. Ko baki ja ta a jiki ba sosai sosai, ki dinga sa mata ido, kina ganin shige da ficenta.
Ido.
Ko da yaya ne, irin cikin dabara an shi wayar ta, irin na kira namban nan ba ta shiga, dan danna mun ma, ki dinga ganin me take yi, movement ɗinta.
Mm.
Kuma daɗin daɗawa shine, daɗin daɗa shi, duk inda mace za ta je ta a duniya, haɗa ta da Allah. Da abin da zaki fa, ki ji tsoron Allah duk inda kike.
Ai mata addu'a, ba ta tarbiyya.
Gaskiya ni ma haka aka min.
Mm.
Da abin da zaki, duk inda zaki je, ki fa ji tsoron Allah.
Allah na ganin ki.
Mu fa iyaye iyakacin namu shine mun yi abu da ɗinki, mun baki tarbiya, kin kawo wannan lokacin.
Mm.
To fa duk inda zaki je ki ji tsoron Allah. Lokacin bana manta farkon zuwa ƙawance da na fara yi a rayuwata shine na wata ƙawata Zara'u a Bauchi.
Na biki?
Ya da za mu je, mama na ba ta samu daman zuwa ba, sai ta haɗa mu da yayarta za ta je.
Mhm.
Sai take cewa, to gashi nan yayata za ta je. Sai baban mu yake cewa, to anya ni fa kai kai mama baki karama ba zuwa anko din, kuma gashi ma kayan ma gwada mu gani.
Zuwa biki, eh.
Na gwada, dinga ai ya miki yawa ma. Na ce haka dai zan je ni baba. To da zan je, bana manta lokacin ta fara gaya min wannan magana, ce min to kin ga zaki tafi kuma tare da yayata, zaki tafi da ƴaƴanta da sauransu, kuma kin dai san bikin da yake a ce na sani mama. Ce to kame kai, babu yawan dariya ke cikin maza,
Magana.
Kauɗi.
babu yawan, akwai abokanai ango, za ku je ku zauna akan tebul, za ku ke dinga kamewa, sai a dinga misalin ki ana kaga wancan ta
Eh, rawan kai, kai nan, kai nan.
Wacce mai shiru shiru.
kame, ta yi abu nan.
Natsatsiya.
Mm.
Kuma ta ce min duk inda zaki je, duk abin da kika ga Allah ya halitta a jikinki naki ne. Na ce mata mama kamar ya? Na ce eh naki ne, mu taya ki wankewa muka yi da gyarawa, ke ce zaki abu nan ɗin kanki.
Haka. Kare shi.
Kuma duk inda zaki je ki ji tsoron Allah, da abin da zaki Allah yana kallon ki, kuma duk wanda ya mutu kabarin nan shi ɗaya zai shiga ba tare da kowa ba. To kin ga wannan sai ya sa miki a cikin ranki, duk inda kika shiga ki dinga jin tsim tsim tsim, duk abin da fa kika yi kanki kika yi wa, ba wani kika ba. To sai ki dinga wannan zai taimaka wajen kare kai kamar yadda kika faɗa.
Kin ga da ta yi maganan cewa maman tana cewa ta ji tsoron Allah. Ni lokacin ni ma da na fara to tasawa zan ce dai ko lokacin ina secondary school haka har na gama, lokacin da zan shiga university.
Mhm.
Abinda mamanmu ta fara gaya min, ta ce min in na je na yi wani abu, ta ce kan daɗin baki ko kuma a ce miki ai ba wani abu, in ma an yi da wandonki a jikinki ba wani abin da zai faru, duk kaza kaza. Ta ce it is all menene beautiful nonsense, sweet rubbish. Ta ce duk abin da ake gaya miki kenan. Ta ce idan kika yi aure, in kika yi faɗa da mijinki, kina so irin ki samu damar da zaki ta masifa, ki ta wani waye, ki faɗi abin da kike so ma ki ce
Wallahi ƙarya ne ko.
Ki kauɗin baki.
ke kaza. Sai na ce ta ce to sai in kin kame, in har kika shiga gidan miji da mutuncinki, to ai duk ranar da ma ya miki wani abu zaki iya ki faɗan ki, ki waye, ki ma fita ki sha, saboda kin san cewa ai da mutunci.
Haka. Haka. An kusa ki.
Ya san ki sosai.
Ta ce amma da zaran kin zubar da wannan mutuncin, wata rana ma in wani abu ya faru da kin buɗe baki zaki magana, sai ki da Allah yi min shiru, bayan kaza kaza, auren ma da muke yi ma ai rufa miki asiri nake yi.
Sosai.
Kin
Wallahi
Ƙwarai.
gane irin wannan abu?
a ta gori.
To kin ga wannan ya nuna cewa tabbas wannan kamewan yana da
Gaskiya ne.
Sosai.
amfani.
Yana da amfani.
To amma ina ga yaran da kin san idan ka je makaranta akwai abin da ake kiran shi peer group influence.
Influence, eh.
Shi nake so in yi magana in ɗora akan na Anti
Okay.
To ta yaya za ka nusantar da ɗanka ya iya dagewa kai ya shiga cikin
Binta. Kin
Kin san,
wannan abin?
ga kamar yadda ta yi magana da take cewa kashi 35 a gurin wannan ɗinsu shine ai babban hatsarin.
eh. PS, eh.
Saboda wannan su koya a gurin sa'annin su ko abokanan shine mai hatsari.
Shi ne mai haɗari
To duk ilimin da zaka bar 'ya'yanka su koya a gurin
Kai jikina.
a waje.
sa'annin su to yana da hatsari.
Gaskiya ne.
Ko a ajin makaranta ko kai kai. Amma idan ka bar ma abokanan 'ya'yanka suka yi peer, shine ake cewa peer influence ɗin, to ya shine yake da matuƙar hatsari. Sannan mu kuma yanzu kin gane mun bar kari tun ranta bani.
Kin ba wancan 35% na media kuma.
Na yawa, to yanzu ki duba kika zo gida haka yi, to idan kika zauna a gida
Irin fina-finan Hausa ne fa masu ɗaya tarbiyyar. 35%.
Anti Binta.
za ki ga kowa da wayarsa a hannu, kin ga da uwa da uba da 'ya'ya ana zaune ana, kin ga idan aka ga waƙar Indiya
Fim ɗin Hausa fa. Haka ne.
Eh.
ko aka ga fim ɗin Hausan nan yanzu da 'yan na Kano ko ana rawa, yanda ake soya, kowace mace fa gani take in aka yi auren irin soyayya da za a je a yi kenan.
Da za a yi.
Kin gane ana mantawa.
Ina ba haka ba ne ba, ina ina.
Kuma wallahi magana kama jiki ɗin nan, akwai wani da ya taba faɗa, wani fim ɗin Hausa ne ma na gani da yake cewa bayan sun gama watsa ta zo ya dan Allah da Annabi aure ta, ya ce ni zan auri yar iska, bayan fa tare suke iskancin
Eh, shi ba ɗan iska ba ne.
Ai dama eh.
tare suke, kuma shi idan ta yi cikin ma shi yake bata kuɗin ta je, kuma wai
Ta je ta zubar.
Da aka zo zancen aure ya ƙi.
yana faruwa ice wa Yace ni zan auri yar iska, bayan shi mai da ita yar iska. Saboda haka wannan kamewan da ake magana, mu ma tun muna yara ake gaya mana, a ce in kika kama jikinki kika je gidan miji kaza. Kuma ni mahaifiyata ce mu take, kaka ta sai mutuncin ki a mace guda ɗaya ne wanda ya fi kowanne mahimmanci shine budurci. Haka ake faɗa a lokacin mu. A ce in kika kai budurcinki, alhamdulillah, miji ma ba zai wulaƙanta ki ba.
Haka ne. Haka ne, haka ne, gaskiya ne.
Amma mu ba mu gane cewa ba za a wulaƙanta mun da
Kin san muna da wata al'ada ta Fulani, in aka kai ka kana amarya na har wani farin yadi ake ɗaukowa.
sai an kai maka kawowa ma ake a dinga kaiwa da a nununa, a je a kawo
Sai an kai, in ka kai budurci,
Sai a nuna.
maka su sabulu su wane ne da a kawo maka.
eh, sai a ta eh.
To amma kin ga ai likitoci suna cewa ba fa kowace mace ba ce.
Amma fa Aunty Binta, idan an koma biology, ina ga an koma ilimin abun da muke ciki, sai ga kaman an taɓa koya mana muna secondary school.
Eh.
Aka ce wai wannan abun jinin abun da yake fito da shi rashin kai going through mace ne ka bata feelings da ya dace.
No, no.
Idan ka bata feelings, wannan abun din yana kaucewa.
Eh, kun san
Eh, no, ba wai
Sai the right abun da zai sai flowing
duniya wallahi.
no, akwai wani
instead of wannan blood din.
Wani abu ne, yes, haka.
ɗan yanki na jikin mace da yake rufe al'aurarta. Sai lokacin da ta fara jima'i yake yagewa.
Yake cirewa ƙwarai da gaske.
To yagewarsa ɗin nan shine yake kawo zubar jini.
Jini.
To amma wasu ai an ce ba sa jini.
To amma wasu in suna kaman sport haka, guje-guje, wasanni na tsalle-tsalle, da kansa ina yagewa ma.
Guje-guje, eh, tsalle-tsalle.
To amma dai ni gaskiya ba ma magana wai ko kin kai budurci ko eh
Amma kuma duk da haka, Anti Binta, duk da haka zai san cewa bata taba sanin namiji ba duk da ya
Amma su ma fa
zai sani duk da ya fita din.
fita.
Ni inda nake so mu fi mai da hankalinmu shine maganar ilimin nan da ake bayarwa na zamantakewar iyali a makaranta. Kin ga dai duk wannan abun da muke faɗa, gaskiya zai wahala a ce kawai uwa ce ko uba su za su sa ɗa ya kame.
Zai wahala.
Domin in kika ɗauki lokutan da muke ɓatawa a gida da 'ya'yanmu da kuma wanda suke kashewa a makaranta, na makaranta ya fi yawa.
Haka ne.
sosai ma
Shi yasa aka fito da wannan ilimin ake bayar da shi. To shi kuma ilimin, in kika tsaya kika kalle shi yadda aka tsara shi, ba wai kawai kai ta gaya wa yaro abu da baki ba ne kawai. Zaki kwana kina cewa yarinya zaki kai budurcinki, ana so ki kame mutuncinki, a ce waye in kika je gidan mijinki in baki je da budurcinki ba zai raina ki, eh, ba muryarki ma za ta kasa fitowa da sauransu.
Eh, zai raina ki. Sosai.
Ba wannan kaɗai ba ne shi wannan tsarin ilimin na makaranta. Bayan ba da wannan sanarwa, kamar information kenan, yana nuna wa yaro ya sami ilimin, amma kuma yana ba wa yaro skills, wato ilimin yadda zai sarrafa abin da aka ce ya yi. Ba wai kawai an ce ki kama kanki ba, to ya zan kama kaina?
Kama kaina haka.
Alal misali, akwai ɓangare na wannan ilimin da yake magana akan bambanci tsakanin soyayya da jima'i.
Mm.
Za a koya wa yara sha'awar yin jima'i daban, soyayya daban, kamar yadda Aisha take maganan cewa ai in dai har namiji ya so ya san ki ya mace, to ba auren ki zai ba.
da sha'awa kenan.
To ai a wannan kundin tsarin ilimin da ake ba yara a makarantar sakandare, ana nuna musu bambancin soyayya da kuma bambancin mai shirin aure da sha'awa.
Sha'awa. Yawwa, yes.
Akwai bambanci.
Ana nuna wa yara cewa ita soyayya ba da baki ake faɗarta ba.
Haka ne.
Idan namiji ya zo yana son ki, zai yi ta a aikace ne. Kuma wannan ilimin da ake ba yara yana ƙara musu ƙarfin wanda har an sun girmama sun fara shirin aure, suna koma suna tunanin ilimin da aka ba su a sakandare. In namiji yana son ki, so wani abu ne wanda yake a aikace. In ya ganki da kaya zai karɓa ya sauke.
Haka ne.
In ya ganki cikin matsala baki da ɗan ₦50, shi yana da 100, zai fasa ya baki 50 ya riƙe 50.
Haka ne.
In ya ganki kina kuka, zai zo ya share miki hawaye, ya baki haƙuri, ya ji me ke damun ki.
Zai taimake ki kenan ko?
Ba irin soyayya zamani da namiji zai zo ya dame ki da "I love you, if without you I will die, if living without you is like tea without sugar."
You are the sugar in my tea. The apple of my eye.
For goodness sake, I have been taking tea without sugar for over 20 years and nothing has happened to me.
Sugar. To amma kin san
So the thing is, kin gane, duk wannan maganganun da ake faɗa ana nuna wa yara cewa ba soyayya ba ce.
Gaskiya ne.
Soyayya a aikace take.
Mm.
So in dai har aka zo aka fara cewa zo mu je can ko kuma cire kayan ki ko, to ka san an wuce level ɗin soyayya, an shiga wani tsari na daban.
An shiga lobayya.
To ana koya musu yadda ya balaga take, ya jikinki zai canza in kin balaga. Ana koya musu kuma yadda za su sarrafa cewa bana so. Domin ɗaya daga cikin babban matsalar da aka samu shine yawanci 'ya'ya maza abin da yake kawo fyaɗe da kuma a je a wa yarinya wayo ko a sa mata magani a cikin wannan ɗinta.
Masu kallo, a daidai wannan gaba kun ji yadda tattaunawar mu yake tafiya. Za mu ɗan ɗauki hutun ƙanƙanin lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci. Kun ji yadda tattaunawar mu yake tafiya, yanzu za mu ci gaba da magana akan Ilimin sanin kai ko?
Haka.
To, Hajiya, kina so ki ɗan okay.
Na ce zan ɗan yi ƙarin haske ne akan na Binta, wanda mu kusan sanda muke tasowa ai ba a fara na makaranta ba. Saboda haka mu duk da na gidan muka yi, kuma na gidan ma yana da mahimmanci ƙwarai da gaske iyaye su fara gaya wa 'ya'yansu ma kafin su je makaranta.
A gida ne kawai.
Idan shi ko muka ce na makarantar kawai za mu tsaya, to nan ma za a samu gibi. Makaranta su kaɗai suke yi, kin ga ana so duk abin da ake yi na a tallafo nan a tallafa, yawwa.
Kowa dai ya yi nashi.
Su makaranta suna, iyaye ma
Ai
Haka ba ita ma ta
suna nasu.
kin san da dama na ce karo karo ne,
faɗa ai. Eh, ita ma
Eh,
kowa sai ya yi
yawwa, eh.
so nan na gidan ma yana da mahimmanci, tunda mu ma ai duk na gidan aka yi mana kuma Allah ya taimake mu.
nashi.
Gaskiya ne.
Eh, matsalar da ake samu yanzu ai abubuwan da suka faru a da lokacin muna yara, yanzu society ya canza, modernity ya shigo, duk abubuwan yanzu da iyayenmu suka koya mana yanzu iyayen yanzu ba sa koya ma 'ya'yansu.
Ai
Duk wanda kika ga ta wuce shekara 50, abin da ta samu yanzu 'yar shekara 20 ba ta samu.
Gaskiya.
So an haɗa da na gida, sai an ƙara da na makaranta, sai an ƙara da na media ma, su kansu su ma ya kamata su gyara abubuwan da suke yi.
yawwa, duka ba kowa zai haka gaskiya ne.
To, a daidai wannan lokaci za mu duba kan kafafenmu na sada zumunta inda muke da tambayoyi, amma za mu ɗan ɗauki ɗaya zuwa biyu haka daga ciki sai a ba da shawara.
Mm. Mm. Mm.
Wannan dai tana cewa, "Assalamu alaikum matan shirin Mata a Yau. Ina matuƙar jin daɗin shirin ku, sannan kuma ina amfanuwa da shi. Ni dai 'ya'yana mata ne guda uku. Ɗaya akwai 'yar shekara 10, 'yar shekara 8 da 'yar shekara 5. Ita 'yar shekara 10 jikinta, girman jikinta ya fi shekarunta.
Mm.
Don har abin ya kai ga abokin mahaifinta ya zo yana neman aurenta." To ita shin yanzu a wannan tambayar take yi, wai a wani lokaci ne za ka fara barin 'yarka ta fara kula samari?
To ni dai idan
Ai wannan ba ma magana ba ce, kin gane? Na farko ni maganar gaskiya, ba wai zancen yaushe za a fara ba, a ba wa yara ilimi. Kin san ilimin ya mace yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, musamman girl child education. Idan aka ba ta, da Allah ta ma daina zancen wani abokin miji yana son ta.
Shine ai dan kawai an zo ana son ka shikenan sai ka yi aure? Da Allah.
Maganan ma bata taso ba. Shekara 10 ai ko jikinta ya na kai, ko jikinta ya irin nawa, ai jikin ne kawai,
Gaskiya ne.
Mm.
Amma
amma komai physically ɗinta da tunaninta da komanta na 'yar shekara 10 ne, bai gama girma ba.
Amma ƙwaƙwalwa ai bata girma ba, jikin ma kansa ai bai gama girma ba. Mm.
To komanta na 'yar shekara 10 za ta. Saboda haka kafin a fara magana auren yan nan, a fara maganan ilimi tukunna, don iliminta yana da mahimmanci.
Iliminta sosai.
gaskiya ne.
Mm.
Idan ta ba ta ilimi, to tana tafa ta ce 18, 19, sai a fara maganan aure.
Mm.
Amma a yanzu wallahi ko irin jikina take da shi ya yi wuri a fara.
Ni wasu mazan ma da ban haushi, wai ba dama su ga mace ta ɗan
To ni kin
Yi
abin nan
gane ni inda na
mana. Ai
sai ka ce wani
hango
rashin ma'adalci
haba da Allah.
ni mahangar da na duba wannan tambayar ko shine, kin ga likitoci suna magana akan abin da ake kira wai intergenerational marriage.
ne ka zo yarka ce fa kenan.
Za ki ga 'yar shekara 15 ko 16 ta auri ɗan shekara 50 ko 60.
Ƙwarai da gaske,
To generation ɗinsa daban, nata generation ɗin daban.
Sosai, gaskiya ne.
Ko ma wasu cututtuka da ake yawan yaɗawa za ki ga an ce wannan intergenerational marriage ɗin yana jawowa.
ƙwarai da gaske sosai.
To maganan ma zancen ma a ce wai abokin babanta babu daidai shekarunta wanda in ta taso zai aure ta.
Wallahi saboda Allah, saboda Allah.
Saboda Allah.
So irin wannan intergenerational marriage ɗin a yi ƙoƙari a ga cewa an rage shi domin ana yaɗa cututtuka da irin wannan auratayyar da ake.
Akwai wani abokin aiki na a Jigawa.
Ko shekara 10 ma me ya kawo magana aure ma?
Akwai wani abokin aiki na a Jigawa, sai abokinsa sai ya ce masa wai ga ya aura.
Mm.
Ya ce na aure ta, ya ce ya ce na aura wa ‘ya'yana dai. Ya zo yana ban labari, ya ce
Gaskiya kin ji ba?
Gaskiya.
hajiya wai na gaya masa na ce in aura ma ‘ya'yana dai, ya ce saboda lokacin da shi zai ƙarfin shi zai kare,
Kuma malamai ma fa suna magana akan wannan abin, ba wai haramun ba ne, amma gaskiya kai.
to
Haba da Allah.
ya ce lokacin ‘ya'yansa suke
Eh.
ni dai ina ga Hafsat.
Yoni akwai wani abokin aikinmu da ya je, sorry Aisha, ya je ya auro yarinya ya kai wajen shekara 60 fa. Ina ga ko 65 ma.
taɓija.
Ya je ya auro budurwa, in gaya miki, sai da ya yi kwana 2 a asibiti.
Ya aura, ya aura ‘ya'yansa.
Ana ɗura masa ruwa, ana ba shi magani. Da muka je duba shi ya ce, "Hajiya Binta, na kusa mutuwa." Ya ce, "Me ya kashe ka?" Ya ce, "To yarinya ce fitinanniya." Sai juya ni take, ya ce ta yi nan da ni, ta yi nan da ni.
Ka ji da dan Allah kai wai Allah ciki na.
Yanzu a shike idan mutum ya fito a wani aiki a ƙanƙanin shekaru.
To wanda serious magana da ake magana ce ta yarinya idan bata san kun ga zan ba shi har na tuno da wannan abin da aka faɗa mana.
Mm.
Wata friend ɗin cousin ɗin mu ce.
Mm.
Ana nan ana tafi ana tafi, yarinya yar karama ce.
Kin san abin da maza suke wannan, ni fa na sha ji gaskiya ana faɗa, aka ce wai maza namijin ya tsufa abin da yasa yake son auren yarinya karama saboda wai jinin shi yana da fresh blood.
Eh, wannan myth ɗin ba.
Shi yasa wai suke
To ai ko ya faɗa ya faɗa
To ita kuma nata sai ya
to ita kuma
labarin Hajiya Binta ya faɗa
Ya faɗa asibiti shi ma.
ita kuma yarinya wai ana nan da aka yi aurenta, ashe su ba su yi bincike ba, mijin dalilin da yasa ya zama aure sake akwai matsala ne.
labarin. To.
To.
To ita yarinyar aka yi aurenta, ana mu hutu muke zuwa, in mun je irin dai a shiga gidan amarya a yi kallo. Da muka je a yarinya dai washe gari da aka yi aure da kyar take tafiya amarya. Mu idan muka dawo gida sai mu dinga kwatanta kun yadda amarya nan take tafiya, har kwatanta muke yi da dingice in kin san kuma yara dole ta tashi ta baku ɗan lemu da
Eh. Mm.
Eh, dai abin da
menene.
Eh.
kuma yara very observant.
Tana ta faɗa, mu dai muna ji tana ta faɗa, tana ta faɗa akan cewa tana so, muna ji za ta yi ta waya akan cewa ita fa tana son ta dawo gida gaskiya, so daga abin da yake mata ga kin san yara gulma, sai mu iba mu kai a bubbuga bakin mu.
Mm. Mm. To meye matsalar ne? Eh.
Eh, dama
Ashe wai tana ta faɗa wa yar babarta, tana cewa wallahi ita za ta dawo da matsala. Sai a dalla haka aure yake, mu duk ba aka muka yi haƙuri muka zauna aka haife ku ba aka yi waye, za a zo ganin gida, idan an zo za a duba matsalar ki a ji mecece.
kin gani ko
Kamata a ce iyaye su dinga jan 'ya'yansu a jiki.
A jiki gaskiya ne.
a jiki.
Babu maganan ƙauyanci ko maganan wai uwa kin yi wayewa ta miki yawa.
Mm.
Yarki za ta yi aure, nuna mata kina da isasshen right, ba
Gaskiya.
Mm.
koyaushe ne za a dinga ta saki ba, sai
Gaskiya.
Kuma ai ko musulunci ma sai duk sun yadda ai.
lokacin da kike so.
Mm.
Bari mu je tambayar mu na biyu.
Kuma abin da zan kira ga maza a nan gurin shine maza a
Da Allah a gurgujen ɗan
Next question ɗin ko?
gurguje, maza don Allah su dinga tausayawa mata.
eh, ina so ƙara ta akwai wani da ya auri yarinya, to yana da ɗan ƙaton ciki, sai ta ce sai ya dinga zuwa atisaye.
Mm. Mm. Eh.
Kullum da safe muna kallon sa zai fito ya tafi atisaye. Ran nan ce sai muka ji ambulance, sai ya faɗi ya kari.
Ambulance.
Inna
Saboda yana gudu, ta ce ita sai ya yi rage katon ciki ya abu, wallahi kawai sai muka ji
inna lillahi.
Sannan za a daidaita.
jini. Muka ce to me ya kai shi wannan fitina?
Masu kallo kuna ganin yadda tattaunawa mu yake tafiya, kowa yanzu yana ƙyalƙyalewa da dariya. Bari mu je hutun ƙanƙanin lokaci, in muka dawo muka ɗan nutsu sai mu ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci inda muka ɗan dawo hayyacinmu. Yanzu za mu je another question, wani tambaya.
Mm.
Mace ce ta ce ni shekara na, bayan gaisuwa da fatan alheri, ta ce ni shekara na 20, babu ta inda iyayena suka gaza da kulawa da ni da kuma nuna min gata, amma ba sa bari na dinga hulɗa da mutane, daga makaranta sai gida.
Mm.
To ƙawata da muka shaƙu da ita muka zama ƙud da ƙud, kusan koyaushe tana gidanmu.
Mm.
Haka ya kai ga har ta fara koya min yadda mace take neman mace. Yanzu abin ya kai ga bana ma sha'awan saurayi ko kuma wani ya zo ya nuna yana so na. Ina so in daina, amma ta yaya zan yi?
Babbar magana ke.
A har kullum in an bani ƙofa ta, har kullum abin da zan yi magana a nan gurin magana ne da iyaye da 'yan uwa gaba ɗayan mu sai mun haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe, saboda yanzu gaskiya idan za ku lura muna wani era ne wanda kowa ya riga da ya sani, muna wani rayuwa ne wanda kowa sani. Wannan abin da ake kiran shi neman mace da mace, namiji ya nemi namiji da namiji, abu ne da ya riga da ya zama ruwan dare.
Mm.
Gaskiya.
Dole iyaye sai mun mai da hankali sosai. Ba wai ki dinga hana yarki fita, ki dinga hana yarki kula maza, ki dinga hana yarki zuwa biki, ki dinga hana ta, duk ba shi zai hana ta fadawa abubuwan da za ta fada ba.
Ba shi ba ne.
Addu'a tana da matuƙar muhimmanci.
Mm.
Yanzu gashi ta hana ta hulɗa da maza, ta hana ta fita, yanzu gashi ƙawarta ce ta zo tana introducing ɗinta
A cikin gida.
Babban bala'i ma, babban bala'i.
har cikin gida, abin da bai dace ba. Kuma idan iyaye ya kamata su mai da hankali akan cewa ba iyakacin ƴaƴarki mace za ki dinga ilmantarwa akan cewa ta kiyayi kanta ba, ta kula da kanta ba, har namiji shi kanshi, saboda maza ma suna yi.
Maza ba, eh, ta kama kanta. Gaskiya. Mm.
Maza ma suna yi.
Maza ma suna yi sosai. Ki ga namiji kaman abokanaye ne, amma abin da suke aikata a baya ba abin alkhairi ba ne ba.
Mm. Mm.
Abin da zan faɗa a nan, wannan shawarar da zan bata shine ta daure ta cire abin a ranta lokaci ɗaya, kuma ta dinga tunawa cewa ba za ta yi rayuwa fa da wannan yarinyar da ta introducing ɗinta cikin wannan abin ba. Dole ƙarƙashin wani namiji za ta je ta yi rayuwa, da namiji za ta je ta yi rayuwa, ta yi nata family ɗin. To tana tunanin haka za ta zama uwa?
Ta yi ƙoƙari ta cire abin a cikin ranta.
Ai ba zai ma yiwu ba irin wa'annan, kin san ba sa iya zaman auren, baya kuma yiwuwa gaskiya.
To kin gani, ta cire ƙoƙari ta cire wannan abu a cikin ranta. Ita duk inda mace take uwa take, yanda aka haife ki zaki so ke ma ki ga kin haifa kuma kin tarbiyyantar.
Haka ne. To amma kuma kin san ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu a gaskiya, abubuwan nan na social media ɗin nan da kuma shigowar wasu sababbin al'adu sun gurɓatar da
Yawwa.
Tarbiyya.
tarbiyyar yara, yanda gaskiya wani abun in ka ji ba za hankalinka ba zai ma iya ɗauka ba.
Sosai.
Addu'a nan da muke wa yara, tarbiyyar nan da muke yi, mu daɗa ƙarfafawa. Amma kuma still dai ina so in daɗa komawa kan wannan ilimi da ake bayarwa at all levels, a gida, a makaranta, a even makafofin watsa labarai da kuma nishaɗantarwa, kamar wasannin da muke kallo na Nigerian film da Nollywood da waye, duk zaki ga waɗannan abubuwan ana ɗan nunnuna su.
Gaskiya ne.
Ana ɗan nuna su gaskiya.
Kai a gida kana nan kana nuna wa ɗanka cewa ga abin da ya dace, ga abin da bai dace ba. Sannan kuma can wasu turawa a talabijin ko kuma a rediyo suna nuna musu ai ba wani abu ba ne dan mace ta nemi 'yar uwarta, eh, ko kana da yanci.
Eh, kaman kana da 'yancin, eh, kana da 'yancin ka nemi wanda ka ga dama.
A muna ji ma ana ma tsoratar da gwamnatocin mu cewa idan ba su ma yadda sun mai da wannan abin ya zama ruwan dare, ya zama halal ba, har za a hana su taimakon kuɗi da sauransu. Wannan duk ba wato baƙin al'adu ne waɗanda gaskiya ba su dace da addininmu ba, ba su dace da al'adarmu ba.
Gaskiya.
Dole mu ƙara dagewa wajen tarbiyya. Sannan kuma tarbiyyar kanta kada mu zama na kanmu ya haukace a kanta. Don irin wannan matsin, ka matsa yaro ta can, ka matsa yaro ta can, ba shine tarbiyya ba.
Wallahi. Wallahi.
Tarbiyya shine ku fahimci juna da yaro cewa wannan ba kyau, wannan da kyau, ya tsaya akan wannan turbar da ka ɗora shi a kai.
Haka ne. Ni akwai kisan bayan wannan, kin ga ita ƙawarta ce, ina so da ko za ki ɗan yi magana similar to haka ɗin, amma kuma ba ƙawa ba, masu aiki. Da ni akwai 'yar uwata wanda mai aikinta ce take abin nan ɗin yauwa, kin gani, sai ki ga
'Yan duniya kenan.
Yaranta kenan?
eh, sai ki ga mai aikin da irin take musu wanka, take musu abubuwa haka, dan ta yanda ta gane ma tana wanke wanke a kicin lokacin mai aikin ta je gida hutu. Tana wanke wanke a kicin kawai sai ɗanta ya zo ya ɗaka mata duka a duwawunta. Ta ce kai bari, sai ce ha mommy, ya zaki hana ni bayan wance tana bari na yi?
Mai aiki tana ce a'a.
Sai ta ce zo nan, me kuma take ce maka? Da ya fara narrating abubuwan da take sa shi yayi, gaskiya abubuwan akwai tsoro.
Subhanallah.
Har musamman ma ko idan za ta mishi wanka, ita ma sai ta yi wasu abubuwa da shi, kin gani?
Wasa da shi.
So kin ga wannan ma dole yaro ɗan ƙarami.
Kuma yaro ƙarami.
So kin ga akwai wanda suke yin irin wannan abun.
A sosai sosai,
Na iyaye sai sun mai
Wato
ina shine
da hankali.
yanzu dai duk wanda zaka shigar gidanka ma sai kaya a hankali, eh.
kin ga sai ka yi kin ga akwai wani labari wajen kusan ya yi shekara 10. Ita kuma ɗa ne namiji take bari da mai aikinta. Kuma tana gaya min ta ce ta bata taɓa tunanin wani abu zai gifta irin wannan ba, tsakaninta da Allah ita yana duba mata. Ta ce to amma ranar ta fita sai ta dawo kafin lokaci.
Ta yi mantuwa kenan?
A'a, ta dawo kafin lokacin da ta saba dawowa.
Da ta saba, eh.
Saba dawowa.
Okay.
Eh, saboda haka ta zo ta duba Junior a gida, ta duba ta duba bata gan shi ba. Can sai ta ji shi yana kuka. Ta duba, to gidansu kamar irin gida ne haka, sai ki ga akwai ɗan kango amma duk na cikin gidan ne, akwai ƙofa da take shiga.
Wani waje daban.
Waje fili ne a gurin amma ba gini, amma a cikin nasu ne gaba ɗaya kango ne.
Kango ne dai, eh.
Ta leƙo sai ta ga yana ƙoƙarin cire mishi wando, shi kuma yana ta ihu baya so.
Baya so.
Ya mare shi, yana mare shi, ce kai kullum sai mun yi koka, har yanzu baka saba ba. Sai ta ce kamar za ta sufa,
Wato ba ma ranar aka fara ba ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
kamar za ta suma. Ta ɗau duba, ta duba, ta sauko, tana zuwa kawai sai ta ga rodi.
Ji faɗuwar gaba.
Tana zuwa ta ce tana ta roƙon Allah kar ta kwaɗa masa aka, dan ta san ta kwaɗa masa rodin nan zai
Mutuwa
Zai iya
mutu.
zai yi, eh.
mutuwa.
Saboda haka ta ce yana hakan nan da ta daidaici bayansa ta maka masa a baya.
Da kyau.
Ta ce to tun daga ranar ta ce ta daina ita, har a ce ma house boy ɗin wayewa, ta ce ta daina. Ta ce ya kamata mu ma iyaye duk wanda za mu bari da 'ya'yanmu mu dinga kula mu ga da suwa muke barin su.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma yana da hatsari ki bar mace ƙwaya ɗaya da 'ya'yanki biyu ko uku, babu wani kuma a gidan da
Ba second party,
Gaskiya ne.
zai sa.
eh.
Kin ga kamar mu da muke girma lokacin 'ya'yanmu, kullum ni gidana ina tabbatarwa kakata tana nan, Allah ya ji kare, tana tare da ni.
Amin.
Saboda in kika bar su abe ɗaya da yawa zai iya faruwa, ba ma sai lalle wannan ba, rashin tarbiyya, yaro abin da ya ga dama, duk irin wannan
Zai iya faruwa. Sosai, koyan zagi.
Ƙwarai.
koyon zagi da sauransu. Kuma a kullum yara suna da wani abu, in kika ce kar ka yi, to fa sai sun yi.
A'a, Sai sun gwada.
Sai dai ka gwada musu in kai kaza ga abu kaza ne zai faru.
Kaza zai faru.
Su san reason.
Amma in zaki ce kar kai kaza kai, to za su je su gwada. Me ake ce mishi?
Sai sun san dalili.
Su gwada.
Experiment su
Eh, sai sun
Eh, su experiment su gani to me yasa ake cewa ma kada su yi.
dan gwada su ga ya abun yake.
To kuma isa mana kullum, kamar yadda kika ce, duk abin da muke ciki akwai addu'a ta iyaye da 'ya'ya.
Gaskiya ne.
Yana da mahimmanci mu ne wa 'ya'ya tarbiyya, mu ne musu kuma addu'a. Saboda in ka hada duka sai kiga Allah yana mu duk ai abin nan din, duk ai addu'a ce take tafiyar da mu.
Wallahi.
Sosai.
So za mu zama, amma iyaye su zan daina zama masu matsantawa, saboda duk yadda aka matsantawa ko duk ɗan da aka yi wa tsanani, to ba fa sa haifuwa ya mai ido.
In tsananin yayi yawa ba ya da kyau.
Za ki gan shi ma a cikin jama'a yana kansa wani iri
Gaskiya.
Ai idan ya miki barnar da zai miki barnar ma da in ya kwaɓo miki wata barnar ba a magana ta, amma ki ƙyale shi, ki masa tarbiya.
haka, kin gane? Za ki gan shi wani iri yana jan jikin shi. Gaskiya ne.
To ka je in takura ba ta da daɗi, ya mu duk ba takura mana ba, amma in kai ka ce za
Ba shi da daɗi.
Gaskiya.
ka takura, to sai ka yi kuka da hawayenka.
To masu kallo, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma in ce ku dakace mu a wani makon domin ganin sabon shiri. Sunana Hafsa Abi Hamza.
Sunana Aisha Umar Jajir, ku kasance tare da mu a wani sabon shirin.
Sunana Halima Ben Umar, sai wani sati insha Allah.
Sunana Binta Suleiman, ku kasance da mu a wani sati insha Allah. Ma'assalam.